بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وروى ابن وهب
Ibn Wahabin ya ruwaito
أن حمام مكة أزلت النبي صلى الله عليه وسلم.
cewa kuratan birnin Makka sun yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama inuwa, suka haɗu a sama, suka tattaru, suka yi bambaro, suka yi wa ma'aikin Allah laima.
يوم فتحها.
A ranar buɗe Makka.
فدعا لها بالبركة.
Ma'aikin Allah ya dube su ya musu addu'a, ya ce Allah ya muku albarka.
وروي عن أنس وزيد بن أرقم والمغيرة بن شعبة.
Ga sunan albarkar ta dawwama a tare da su har yanzu, ga sunan su ne a fantsame a haramin Makka da Madina. Akwai sa yanzu ko? Ko zamananci an zo an tafi da su? Suna nan? To masha Allah. Saboda ana sauye-sauye a guraren.
وروي عن أنس وزيد بن أرقم والمغيرة بن شعبة.
An rawaito ga sayyidina Anasu da kuma sayyidina Zaid dan Arqama da Mughiratu dan Shuba.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أمر الله ليلة الغار شجرة فنبتت تجاه النبي صلى الله عليه وسلم.
A ranar da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fake a kogon Sauro.
Na'am.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya umarci wata bishiya daga kumfa ya kunu. Babu ita a lokacin da shugaba ya shiga cikin kogon. A nan take Allah ya umarci bishiya sai ta tsiro a bakin kogon.
فسترته.
Ta sirtirta ma'aikin Allah, ta yi wato ganyaye da rassa suka mamaye bakin kogon, ta zama kamar ƙyaure.
Wane mutum? Na'am. وأمر حمامتين.
Sannan kuma Ubangiji ya umarci wasu kurata guda biyu su ma daga kumfa ya kunu.
فوقفتا بفم الغار.
Namiji da ta mata. Ubangiji ya halicce su a lokacin, ya umarce suka tsaya a bakin kogon. Saboda ya gwada ƙahariya, ya gwada gwaninta. Ya shirya shugaba sallallahu alaihi sallama wato garkuwa, ya tsara masa 'yan gadi ba daga rundunar mutane ba daga rundunar mala'iku ba. Kurata ƙwaya biyu rak, sai gizo-gizo su ne 'yan gadin. Jam'in kuciya shi ne kurata, jam'in kuciya ko kurciya ko? Kurciya shi ne asalin. Yau da gobe kuma aka yi tafifi ya koma kuciya. Don haka da jam'in ya tashi sai ya zama kurata, saboda kurciya ne. Sai aka yi jam'in a bisa kurata.
Na'am.
Amin.
Wane mutum?
Kuma kaga da haƙƙinsa a ce kuraca.
Na'am.
Amma saboda istisqali sai aka yi amaliya ta sarfi na Hausa.
Na'am. Na'am.
Maimakon a ce kuraca sai aka ce kurata.
Na'am. Na'am.
Ni wai kun yi wa Hausa tasrifi ne? Kun yi mata ilimin tasrifi ne? Kun yi rubuce-rubuce yadda ya kamata a yi a ciki?
Ana tambaya.
Eh?
Suna da shi.
To, na kana kallon Malam Mujtaba ne ne?
Eh.
Malamin Hausa ne ne?
Linguistics ne dai.
Masha Allah. Ka ce shikenan kaya ya yanke, ya tsinke a gindin kaba. Masha Allah. Ai kuna da aiki a yau yanda ake wa Hausa hawan ƙawaran nan. Akwai aiki.
Na.
Sai na daure nake iya sauraron rediyo a yanzu saboda barna.
Gaskiya ne, an halakar da ita.
An halakar da Hausa yau.
Amma su da awar da suke wai ai da haka wai yake rayuwa.
A wannan barna ce ta mabarnaci da yake so ya kansa garkuwa.
Na'am.
Ba harshen da yake rayuwa da haka.
To.
Larabci da haka ya rayu?
Wane mutum?
Bayana na a tsaraba irin yadda ake yin sa a zamanin ma'aikin Allah yanzu da ni da kai irin larabcin da muke irin wanda manzon Allah ya ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Okay. Gaskiya ne. An tsare.
Turanci haka aka yi masa? To su tafi su raya sauran harasan da wannan barna, amma Hausa ba ma buƙata.
Wane mutum?
Ai kawo sabuwar kalma da ake faɗa, kalmar da babu ita a da.
Na'am.
Kalmar da babu ita, to harshen ya zama yana da azanci da hanyoyi da zai iya haifar da sababbin kalmomi na sababbin abubuwa waɗanda suka ƙaru. Ba haka kurin ga harshenku ga kalma ba abin da ba a da shi sai a tashi yanzu kamar inganci, yanzu an tashi daga inganci an koma sahihanci.
Sahihanci.
Sahihanci a dalilin inganci sahihi ingantacce. In larurar waƙa ce ta kama ka, abu ne fahimtacce wannan, sai a yi ma uzuri. Akwai larurar waƙa, hukuncinta daban. Amma yanzu da larurar babu larurar, duk masu zance da Hausa sun zama masu larurar. Kowa yadda ya ga dama haka yake markaɗa ta kurin. Kada yan rediyo su ji labari, su ne manyan maɓarnatan da suke kashe Hausa.
Subhanallah.
To Allah gyatta.
Allah ce kuta. Na'am. Fa fi hadisi
Jiya na jawo hadisi.
Alaga kuma.
Ina istishhadi da shi akan irin koyarwar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama game da kula da mata.
Na'am. Haka ne.
Lafazin da na kawo muku ba haka yake ba, ina cewa ausu bin nisa'i khairan.
Na'am.
Yanda lafazin hadisin yake, istausu bin nisa'i khairan, istausu bin nisa'i khairan.
Na'am. Khairan. Gaskiya ne.
Hmm? Ban same ta ba.
Shikenan. Na'am.
In akwai ta ni dai ban san ta ba.
Na'am, alaga kuma.
Istausu bin nisa'i khairan.
Na'am. Na'am. Na'am.
A huɗu basa ce ta ban kwana sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am.
Bayan jerin abubuwa da ma'aikin Allah yake wasici da su, kuma sai ma'aikin Allah yake faɗa yake cewa ala fastausu bin nisa'i khairan.
Na'am.
Da ku tara hankalinku, ku faɗaka. Ga wasiya zan ba ku game da mata, ku yi ƙoƙarin ku riƙe ta gangan. Shine istausu, wato zan ba ku wasiya, to ku riƙe wasiyar tawa gangan, ku karɓe ta, ku riƙe ta hannu biyu. Shine istausu bin nisa'i khairan. To ina muku wasici da mata, kar ku yi musu wani abu sai alkhairi. Fa innahunna awanin awanin indakum. Maki Allah ya ci gaba da wannan wasiya yake cewa su mata kwatankwacin wato ribatattu ne a hannunku. Ka rabota daga hannun mahaifinta, ka rabota daga hannun mahaifiyarta, ka rabota daga yayyanta, ka rabota daga ƙannanta, ka rabota daga gidansu. Da ka ta zama ribatacciya a hannunka.
Allahu akbar.
To ka kula da ita.
Allah.
Ka riƙe amanarta.
Laysa tamlikuna shay'an ghayra zalika, ba wani abu da kuka mallaka a tare da matan ku wanda Allah ya izinin ku yi musu in ba alkhairi ba. Illa an yati na bi fahishatin mubayyinatin, sai da in sun zo da wani mummunan aiki wanda Allah bai izini da shi ba, bayyananne.
Na'am.
Fa idza fa'alna fahjuruhunna. To idan suka zo da wani mugun aiki wanda Allah bai yadda da shi ba, to fahjuruhunna, ku ɗau matakai na ladabtarwa tun daga kan ƙaurace musu fil madaji'i, a wajen kwanciya, wadribuhunna, har zuwa kan in ta kama duka na ladabtarwa na urustawa, kamar da bayani ya gabata jiya, ba duka na illatawa, na cutarwa, na jiyar da raɗaɗi ba, ba shi ba.
Na'am.
Ba irin dukan 'yan damba ba.
Na'am.
Duka na ladabtarwa, duka wanda bai wofinta da tausayi da jin kai da ƙauna ba.
Allah.
Darban ghaira mubarrihin, ashe lafazi ne ma na shugaba.
Sallallahu alaihi.
Darban ghaira mubarrihin, duka wanda yake ba mai tsara daɗi ba, ba mai tsara daɗi ba.
An sifanta.
Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. In suka wato ladabtu, suka yi biyayya gare ku, to kuma kar ku nemi tafarkin ƙetare iyaka a kansu, tafarkin shishigi da shige gona da iri a kansu. Inna lakum min nisa'ikum haqqan wa li nisa'ikum alaikum haqqan. Sayyidina Rasulullah ya ce kuna da haƙƙi da Allah ya tabbatar da shi naku ne a wuyayen matanku, sannan matanku ma suna da haƙƙi a wuyanku wanda Allah ya tabbatar musu da shi a kanku. Fa amma haqqukum ala nisa'ikum, wannan ba duk a huɗu barban kwana ne ma'aikin Allah ya waru wani kaso daga cikin ta yake ta wannan wasicin da mata. Maki Allah yake cewa wa amma ko fa amma haqqukum ala nisa'ikum, haƙƙinku a bisa matayanku, fala yuti'na furashakum man takrahuna, kar su ci amanarku su zaunar da wanda kuke kyama a bisa shimfiɗinku. Daidai da shimfiɗar a zauna a sha ruwa ko a ci abinci ko a yi sallah, bare kuma shimfiɗar gado, wanda duk ba da izininku ba to kar ya shiga gidanku, wanda duk ba da amincewarku ba da saninku ba to kar su bashi ya shiga gidanku. Tsare amanarku. Wala ya'dhanna fi buyutikum liman takrahuna, kasu kuskura su izini ga wani wanda kuke kyamar ya shiga gidanku, ya zama ba da saninku ba su bari ya shigar muku gida. Ala wa haqqukunna wa haqquhunna alaikum, to ku tara hankalinku kuma haƙƙinsu kuma akan ku, an tuhsinu ilaihinna, ku kyautata gare su, fi kiswatihinna, a cikin wato ku tanadar musu kyawawan kaya. Dama su mata Allah ya halicce su da haka, san ado, ƙyale-ƙyale, kwalliya. To ku tanadar musu duk abin da zai daɗaɗa musu, zai faranta musu, kyawawan kaya gwargwadon ikonka, daidai ruwa daidai ƙurji. Wanda yake da ikon da ya sai wa iyalinsa tufafi na 100,000 in akwai, ya saya. Wanda yake da ikon, in kana da iko Allah ya lwata maka, Allah ya buɗa maka daga halaliya, ba kuɗin jama'a ka sata ba, ba kai da ducika akan dukiyar jama'a ba, a halaliyarka in Allah ya buɗa maka za ka iya wa matarka tufafi na 50,000, walillahi alhamdu. A'a, na 1,000 ne Allah ya huwace maka, to ka yi gwargwadon ikonka. Wa ta'amihinna, da kuma Kyautata musu a cikin abincinsu. Kar ka kuntata iyalinka a abin da ya danganci ko tufafi ko abinci. Yi ƙoƙarin gwargwadon yadda Allah ya buɗa maka, yadda Allah ya sare maka, to gwargwadon yadda Allah ya huwace maka ka tsaya ka kyautata. Ba a ce ka je ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba. Ba a kuma ce Allah ya baka ikon, kana da ikon yadda za ka yi musu abin na ƙasaitar, na kece rainin, ka kuma dinga mammako ka ƙi musu ba. Gwargwadon yadda Allah ya huwace. Wannan ita ce koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ƙarashin wannan lafazi na hadisi da na jawo muku jiya. Fastausu bin nisa'i khairan. Allah tabbatar da mu akan turban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Allah ka yassare mana abinda za mu ji daɗin ɗaukar ɗawainiyar iyalinmu da danginmu da masoyanmu da ‘'yan uwanmu, ka kuma ba mu ƙarfin hali da ƙarfin zuciyar da za mu tsaya mu yi hakan. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wa sallam.
نعم.
Amin.
وفي حديث آخر.
Ya zo cikin wani hadisin daban.
أن العنكبوت نسجت على بابه.
Cewa gizo-gizo ya yi saƙa a bakin kogon da ma'aikin Allah ya fake cikinsa.
فلما أتى الطالبون به ورأوا ذلك قالوا لو كان فيه أحد لم تكن الحمامتان ببابه.
Yayin da suka zo masu laliban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo suka ga gakurata guda biyu a bakin kogo, sannan kuma bakin kogon an yaɗe shi da yanar gizo-gizo. Suka ce ai da akwai mutum a cikin wannan kogo, to na farko dai kuratan nan ba za su aminta mutum yana cikin kogo su zauna a bakin wannan kogo ba. Sannan abu na biyu, wannan yana wasu daga cikinsu ma har ka da baki suke ce ai su suna jin ma yanan nan ma tun kan a haifi shugaban mataki.
Sun kama.
Daga suka shi wato mai tsatsibar da ya jawo su ƙafi ɗin da ya dinga bin sawun ma'aikin Allah da abokin rakiyar ta sayi na abokan, ya dinga bi ya dinga bi har sai da ya zo ya tike da su bakin kogon, ya ce suna nan. Suka duba suka ga wannan kurata, suka ga wannan yana, ka ce ba hankalinsa guda ba. Da hankalinka guda za ka ce akwai mutum a cikin nan, ga kurata ga yana, da ya za su shiga ba su tafi da wannan yanar ba. Suka ce ya tafi. Suka juya. Ma'aikin Allah da sai na Abubakar suna jin su.
والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع كلامهم فانصرفوا.
Ma'aikin Allah yana jin su. Suka juya. Ubangiji ya juyar da su, babu lakuce hanci, babu zungure fuska, babu kaimari, babu noshi, ba komai. Yanar gizo-gizo ce aka yi masa garkuwar da ita. Sai kurata ƙwaya biyu, su ne 'yan gadin, su ne dogaran.
Hakimi.
Saboda ya gwada cikar ƙudura tasa da ƙasaita tasa da gwanintarsa.
La ilaha illallah. Na'am. Wa ana Abdullahi ibn
Da aka la tathira li shay'in min al-ka'inati fi atharin ma. Duk abin da ka sani muke zaton muna wahamin shine yake tasiri, ba shine mai tasirin ba. Rabbul izzati ne. Kana da 'yan sanda, 'yan sanda ba za su kare ka ba. Kana da sojoji, sojoji ba za su kare ka ba. In kaga ka karu, kurin Allah ne ya nufa ka karu din. Baka da 'yan sanda, baka da soja, baka da dogare, in ya nufin ya kare ka ba wanda ya sai taba ka. Shine darasin da wannan mu'jiza take ba mu. Da ya tashi kare ma ake Allah din sallallahu alaihi wasallam, ai kaga azata mu sai mu zaci ko Mika'ilu ko Azra'ilu za a zo a girki a bakin kogon.
Wane mutum?
To ba ma gayyato ba, wala Mika'ilu wala Azra'ilu wala Jibra'ilu wala Mika'ilu, kai zaki ma ba a kawo ya zo ya gada ma'aikin Allah. Daidai da kyan wannan ma ba a kawo ta ba. Sai aka ce kuciya ce za a sa ta ta yi gadin. Aka ce gizo-gizo auhanul buyutin, aka ce da auhanul buyutin
Za a mai da shi ausaqul buyuti.
Wane mutum? Subhanallah, subhanallah.
Yana auhanul buyutin, aka zo aka yi wa ma'aikin Allah katanga da shi, ya zama ausaqul buyuti.
Wane mutum?
Ya zama ba a yi sa a ƙetara shi ba.
Wane mutum, wane mutum.
Haka ana ji ana gani, haka aka juya aka bashi.
Wai, wane mutum.
Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
Jalla jalaluhu.
Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu zahirin mu da baɗinin mu.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa ana Abdullahi ibn Qurtin.
Arwaito ga Abdullahi dan Qurtu.
قرب إلى النبي صلى الله عليه وسلم بدنات.
Yace an kusato shugaba sallallahu alaihi wasallama wasu furda furdan raƙuma.
خمس أو ست أو سبع.
Guda 10 ko 6 ko 7, bisa saɓanin riwaya.
Na'am.
Saboda ma'aikin Allah ya soke ta, ya layya da ita.
يوم عيد.
A ranar Idi.
فازدلفنا إليه بأيهن يبدأ.
To a nan wannan mu'jiza da muka wuce, mahallin shahida a cikinta, wato ga kuciya. Ga kuciya ta zo ta yi wani aiki, Allah ya aiwatar da ita, ya yi amfani da ita, ta zo ta yi wani aiki mai keta al'ada ga Sayyidina Rasulullahi, wanda shine tsaro. Kuciya ta zo ta yi tsaron manzon Allah. Wannan shine mahallin shahidin ababin da muke na mu'jizar ma'aikin Allah a cikin dabbobi da sauran masu rai. Haka shi ma gizo-gizo gashi an yi amfani da shi, Rabbul Izzati ya gwada ƙasaita tasa, ya aukar da wani al'amari wanda ya keta al'ada. Gizo-gizo ya zama shi zai yana gizo-gizo ta tsare wani mahaluki. Wannan abu ne mai keta al'ada. To kaga mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullahi game da gizo-gizo. An yi amfani da yanar gizo-gizo an yi garkuwa ga manzon Allah. An yi amfani da kurata ƙwaya biyu an kare ma'aikin Allah, an katangance shi gabaran maƙiya da suke neman sa. Amin.
فازدلفنا إليه بأيهن يبدأ.
Waɗannan raƙuma da aka kawo ma'aikin Allah saboda ya layya da su, sai suka dinga turereniya da juna. Wannan raƙumi yana miƙa wuyansa, wannan yana ture ɗan uwansa, yana kawo nasa. Kowanne yana so shi ne wanda ma'aikin Allah zai fara layyar da shi. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Sun san fa halaka za su yi, amma suna halakar da hannun manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mararinta suke, ƙaunarta suke. A ce ma'aikin Allah ne ya tafi da su, sun fanshe shi, ya biya buƙatarsu, su su halaka. Naka akan hakan ma ya zama rigegeniya suke da juna. Wannan na ture wannan, wannan raƙumi na ture wannan, wannan yana tura wuyansa, wannan yana tura wuyansa. Da shi za a fara. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wa an Ummi Salamata.
Arwaito ga Sayyidatuna Ummu Salamata.
Kana annabi sallallahu alaihi wasallam fi sahara'a.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance wata rana a cikin wato fili wanda yake fetal na Sahara.
Fanadatuhu zabiyatun.
Sai ga wata a wannan ya take?
Barewa.
Barewa.
Ala gabci malam.
Sai ga barewa tana rabka mu ake Allah kira.
Ya Rasulullahi.
Ya Rasulullahi.
Qala ma hajatuki?
Ma'aikin Allah ya tsaya fuskance ta ce, barewa, me bukatarki?
Qalat sadani hadha al-arabi.
Ta ce, ya Rasulullahi, balaraban ƙauyen nan da nake a dan hannunsa farauto ne.
Wali khishfani fi zalika aljabali.
Ta ce, ya Rasulullahi, ina da 'yan jarirai guda biyu akan dutsen can da nake shayar da su nono.
Fadlikni hatta azhaba fa urdi'ahuma wa arji'a.
Lokacin shan nonon su yayi, ya Rasulullahi, kwance ni. Wato ya zo ya same ta a ɗaure. Shi wanda ya kamo tan ya farauto tan balaraban ƙauyen ya zo ya samu wata inuwa ya kwanta, bacci ya kwashe shi yana huta. Ita kuma kafin ya kwanta ya ɗaure ta a jikin bishiya. Maki Allah kuma zai wuce, sai ta kira shugaba. Shi ne take wannan roƙon, take wannan bara, ta ce, ya Rasulullahi, kwance ni in je in hau dutsen can in shayar da 'ya'yana in komo.
قال أو تفعلين؟
Ma'aikin Allah ya ce za ki aikata yanzu in na kwance ki kika je kika shayar da su za ki dawo ɗin?
قالت نعم.
Ta ce na'am ya Rasulullah.
فأطلقها فذهبت ورجعت.
Ma'aikin Allah ya kwance ta, ta tafi ta je ta shayar da 'ya'yan nata ta komo.
فأوثقها.
Ma'aikin Allah ya sake ɗaure ta irin yadda ya same ta.
فانتبه الأعرابي.
Amma da ya ɗaure ta ma'aikin Allah sai ya tsaya sai ya ƙi tafiya.
نعم.
Sai ya jira har sai da balaraban ƙauyen ya gama baccinsa ya farka.
نعم.
Yana farkawa.
نعم. وقال يا رسول الله ألك حاجة؟
Faƙala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama alaka hajatu? Sai ga ma'aikin Allah ya ce a ya ce me ake nema ne? Sai ya faɗa ga ma'aikin Allah ya ce me ake buƙata?
قال تدلك هذه الظبية.
Ma'aikin Allah ya ce abin da nake nema nake buƙata ga wannan barewa da ka ɗaure ka farauto ka kwance ta ka sake ta saboda Allah.
فأطلقها.
A nan take balaraban ƙauye ya kwance wannan barewa ya sake ta.
فخرجت تعدو في الصحراء وتقول.
Ta fita ta wato girka a guje a cikin saharan nan tana kwarmawa.
أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله.
Tana kwarmawa da kalmar shahada ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah wa ma arsalnaka illa rahmatan Lil alamin.
للعالمين. نعم.
Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
ومن هذا الباب ما روي من تسخير الأسد لسفينة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Har wayo yana daga wannan babi abinda aka ruwaito na daga irin yanda Allah ya horewa khadimin ma'aikin Allah, dan aikin ma'aikin Allah wanda ake kiransa Safina. Allah ya hore masa zaki. Ba wai shi ma'aikin Allah din ba, a dan aikin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam.
نعم. إذ وجهه إلى معاذ باليمن.
Lokacin da ma'aikin Allah ya aike shi zuwa Mu'adh ibn Jabal a lokacin yana ƙasar Yaman.
نعم. فلقي الأسد.
To akan hanya fa sai babban gamu, sai game da zaki.
فعرفه أنه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To me zai ji tsoro? Ya zauna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu zai tsorata shi? Ya ga zaki ya zo ya tare, sai ya ce masa kai ka gani fa dan aiken manzon Allah ne. Ya gaya masa kowaye shi, ya ce dan aiken manzon Allah ne dai ni.
To.
Naka in ma za ka yi abin da kake so ka yi to ka san me za ka yi.
ومعه كتابه.
Ya ce kuma takardar manzon Allah ce nake riƙe da ita.
فهمهم وتنحى عن الطريق.
Wa ya gaya masa?
Wani mutum.
Sai ya gurnani, ya yi gaisuwa, ya ba da hanya.
وذكر في منصرفه مثل ذلك.
Haka na kuma a halin dawowarsa ma ya sake ambatan wato irin wannan lamarin ya sake wato maimaituwa gare shi, abin fahimta ba da wancan na farkon ba.
Na'am.
Ya sake gamuwa da wani zakin na daban. Da wancan ba zai yi haka ba, sai dai in ya zo kaga in yayi ba za a ce ya sake maimaita yi masa bayanin cewa shi ne wani ba, ai ya riga ya gan shi, ya san shi kuma.
Na'am. وفي رواية أخرى عنه.
Ya zo a cikin wata riwayar ga shi sai na Safina.
أن سفينة تكسرت به.
Ni sunan nan ko akwai wanda ya sa shi? Safina.
Mata dai ake sawa.
To shi wannan namiji ne.
To na.
Khadimin manzon Allah ne, sunansa Safina.
Na'am.
To ba ku canka ba.
Allah ba
Idan shi wannan sahabin kuka sa kun ga sunan ba sunan sahabiya bane, sunan sahabi ne. Safina, sayyiduna Safina, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kafin saukan Allah ba wani sai ya sa. Kan saukan Allah ba wani sai ya sa.
Insha Allah.
Wani mai.
Masha Allah.
Na'am. Na'am. Anna safinata takassarat bihi fakharaja ila jaziratin fa iza al-asadu. فقلت أنا مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi sayyidina Safina a wani labarin kuma a wannan lokacin shi kuma a cikin ruwa ma yake tafi.
Na'am. Na'am.
Yana a cikin safina. Wai wannan tawafuki safina a cikin safina.
Na'am.
Safinatun fi safinatin.
Na'am.
Abu ya gamu. Asin da asin kenan. Sayyidina Safina a cikin safina. To kuma cikin hukuncin Allah kuma sai safina kuma yana cikin tafiya kuma cikin ruwa kuma sai ta kare ita safina. To shi kenan shi zai zama shine safinar kenan.
Ashe anna safinatan ne ban gani. Anna safinatan ne ban gani ba ashe.
Anna?
Safinatan da tanwini wannan din ashe.
Eh.
Ni ban masa tanwini ba.
Anna safinatan takassarat bihi. Takassarat bi sayyidina safinata.
Fa kharaja.
Safinatun takassarat bi safinata.
Na'am. Na'am.
Safinatun takassarat bi safinata.
Na'am. Na'am.
Saboda alamiyanci.
Na'am. To nan kuma sai aka ce anna safinatan takassarat bihi.
Eh. Saboda na kira.
Na'am. Fa kharaja ila jaziratin fa izal asadu.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya tsallakar da shi. To ai ba nahu muke yi ba.
Allah ya.
Masu neman nahun ai sun san me nace. Ba sai an basara musu ba. Na kira da ma'arifa sun san mece ce ma'arifa, sun san me. Allah ya tsallakar da shi ya zama ba tare da ita safinar ba, amma ya samu kaiwa zuwa ga wani tsibiri. To kaga shi kansan kuma ya samu alfalin sunan nasa, ya zama safinar kenan. Ba tare da safinar ba sai ya zama safinar, Allah ya haye da shi.
Na'am. Fa qultu ana maula. Na'am. Fa iza la asadu.
To kuma wannan fa shine an faɗo daga sama an zarce rijiya. Jirgin da ake tafa a ciki ya karye, Allah ya tsallakar an isa ga gaɓa tsibiri, kuma ana zuwa gaɓa tsibiri kuma ga zaki yana nan yana jira shi kuma.
Subhanallah. Fa qultu ana maula rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Suna arba da wannan zaki ce da wannan zaki, sai na safina ya ce to ni hadimin manzon Allah ne.
Faja'ala yaghbizuni bimankibihi hatta aqamani ala tariqi.
Sai ya zo yana jin wannan abu da safina ya ga masa, ya ce hadimin ma'aikin Allah ne shi, sai ya zo wato ya nuna masa hanya, bai san inda zai yi ba. Sai ya zo ya dinga bangazarsa, ya dinga bangazarsa, yana tura shi, yana tura shi, yana tura shi da kafaɗa. Shi zakin fa yana hankiɗa shi da kafaɗa, sai yana tura shi, yana tura shi. Ya ce ba an kara sai na ga ya ɗora ni akan hanya. Allahu akbar. Allah ka ji ƙallima. Wannan yana tunasar da ni wata karama ta liman. Mala Ali al-Khawwasu. Wani haji da muka yi. Amin, mun taso daga filin Arafat za mu tafi Muzdalifa. Safar da muke ciki sai direban sai hanya ta ɓace masa, muka tsinci kanmu mun fita daga sauran duk ayarin alazai, shi kamar wani yanke ne yake so ya yi. Abinda kuke cewa wata barauniyar hanya, kurin sai je ya nosa da mu wani waje wanda shi kansa ya rasa ina ya shiga. Ya nan, ya can, ya can, ya nan, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Muna zikiri, liman yana babu zikiri muna amsawa da mu da ya namu ya namu a cikin mota. Shi kuma wani bal'amawi, shi kuma hankalinsa ya tashi, idanuwa sun yi tulu-tulu, sun zazzago. Sai ya zo shi ga ɗan gari yana faɗa yana komai. Ina jin irin 'yan ɗaliban jami'an Madinan nan ne, wani fitsararre ya zo ya faɗa mu da faɗa, ku an ma ɓata, ku saurara mana da Allah, hanya ake nema, ku ban mu da Allah mu samu nutsuwa, mu samu hanya. Sai ya je ya tsaya gaba, shi ga ɗan gari zai nuna wa direba yinan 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 yinan, duk ya gama balin bituwarsa, dabara ta ƙare. Ya komo ya laƙwas, sai liman ya kwalma Ya ba mu ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakni fa anta abi.
Ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakni fa anta abi.
Mota ta kaure, sai kiran ma'aikin Allah muke, sai kiran. Wallahi muna cikin haka, muna cikin haka, can sai liman ya shiga jazaba, sai ya tafi gaban motar. Gashi ga direba, sai ya nuna wa direban ya ce yi nan, ya tafi ya dinga nuna masa yi nan, yi nan. Wallahi ba a yi minti 5 ba sai ga mun koma cikin ayari, sai ga mun koma cikin ayari. Allah ji kansa, Allah ba mu albarkacinsu. Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وأخذ عليه السلام بأذن شاة لقوم من عبد القيس.
Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kama kunnen wata tinkiya ta Banu Abdul Qais.
بين إصبعيه.
Eh, ma'aikin Allah ya sa ya tsinsa ƙwaya biyu da sababa da ibhami.
نعم.
Ma'aikin Allah ya kama kunnen nata haka.
نعم.
Ya riƙe.
نعم. ثم خلاها.
Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya saki kunnen nata.
فصار لها ميسما.
Ai daidai inda ma'aikin Allah ya kama na kunnen nan nata da waɗannan yatsu nasa masu albarka ƙwaya biyu, sai ya zama nan da ya kama sai zanen sababarsa sai ya fito a jikin kunnanta. Bayan kuma da ya kamo da ibhami sai ga zanen ibhamin ma'aikin Allah a bayan kunnen nata.
Wani mutum.
Daga ran nan sai kunnanta ya zama haka.
نعم.
Sai ga zanen yatsun ma'aikin Allah guda biyu a jikin kunnen nata.
نعم.
Kuma sai ya zama daga ran nan ma
وبقي ذلك الأثر فيها وفي نسلها بعد.
Ka ji wata mu'jizar kan mu'jizar, ko a ce ma'ajizu kan mu'jiza. Sai ya zama tun daga ran nan ma kuma duk 'ya'yan da ta ci gaba da haihuwa, duk ɗanta in ta haifo shi sai ya fito shi ma da wannan shatar zanen yatsun ma'aikin Allah a kunnensa. Ai, gata wannan ai ba a yanka ba. Wannan ai sai mu cirke ta a gida, mu tai mata hidima, mu ta tara mata goma ta arziki, mu shigo ta.
Gaskiya ne. Na'am. فما روي عن إبراهيم بن حماد.
Ga abin da alƙali yake gaya mana: wa idal matiyu bina balagna Muhammadan fa zuhuruhunna ala rihali haramu.
sallallahu alaihi Wane mutum.
Ce ai dabbobin da za su ɗauke mu, raƙuma ne ko taguwanni ko dawaki ko jakuna ne, duk dabbar da ta ɗauke mu ta kai mu gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ce to daga wannan rana wannan dabba ta zama maɗaukakiya a wajen mu, ta fi ƙarfin mu sake ɗora mata siddi a baya kuma mu ce za mu hau. Ta fi ƙarfin mu sake hawanta wannan dabbar. Duk dabbar da ta ɗauke mu ta kai mu gaban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Na'am. وما روي عن إبراهيم بن حماد بسنده من كلام الحمار.
Haka na abin da aka roito ga Ibrahim ɗan Hammadu da sanadinsa na daga zancen jaki a gaban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. نعم. الذي أصابه بخيبر.
Wanda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya same shi a Khaibar.
وقال:
Ya Rasulallahi khudh bi yadi wa tadarakni fa anta abi.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
In akun salmana baitikum kanatil ahwasu fi nasabi.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
In akun salmana baitikum kanatil ahwasu fi nasabi.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
وإذا ما لم أكنه فها أنا لا أنفاق بالعتب.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
نعم.
آمين.
من كلام الحمار الذي أصابه بخيبر.
Abin da aka ruwaito wanda shine maganar da jaki yayi a gaban ma'aikin Allah, jakin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi a Haibar.
نعم.
Wato a lokacin da aka yi fato Haibara.
نعم. وقال له اسمي يزيد بن شهاب.
Ma'aikin Allah, shi wannan jaki yake yi wa ma'aikin Allah bayanin kansa, ya ce ai shi ga sunansa ba, sunansa Yazidu dan Shihabu.
Suka ce mutum. Wasammahu النبي صلى الله عليه وسلم يعفورا.
Daga ran na ma'aikin Allah ya ce to ba Yazidu sunanka bai ce ya afuru sunanka.
نعم.
Kaga wata mu'jiza. Mu'jiza ce wannan. Wato sunan shu'umi ne.
Allahu akbar.
Da haka ba za a bar shi da sunan Yazidu ba. Sai ya sauya masa sunan daga Yazidu ya ce ya afuru na mai da kai.
نعم. نعم.
Mu'jiza kan mu'jiza.
نعم.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وأنه كان يوجهه
Da haka abin mamaki a samu musulmi ayo ya yi wani abu har ya sa masa sunan Yazidu kuma. Wannan ya gama taɓewa. Ya gama taɓewa, ya gama lalace, tur da shi.
نعم. وأنه كان يوجهه إلى دور أصحابه.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ya kasance yana tura shi zuwa gidaddajin sahabbansa.
نعم. فيضرب عليهم الباب برأسه.
In ya je ya afuru sai ya zama ɗan aiki. In ma Allah yana son a kirawo masa wani, sai shugaba ya ce ya afuru je ka kirawo wani. Sai ya tafi tiryan tiryan, ka ga mu'jiza. Ya tafi tiryan tiryan, sai Allah ya sanar da shi ga gidan wanan wanda aka tura. In ya je sai ya samu bakin ƙofa daidai ƙyauren, sai ya dinga buga kansa a jikin ƙyauren, sai ya dinga buga kansa. To har na mai gidan ya jiyo ana bubbuga ƙyaure ya fito, da ya fito in ya ga ya hurto sai ya ce to manzo Allah ne yake kira, sai ya bi. Sai su ranka ya su koma tare.
نعم. ويستدعيهم.
Ya je ya kirawo masa su.
نعم. وأن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات تردى في بئر جزعا وحزنا فمات.
Kuma yayin da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya wafati, Allah ya kira shi, wato sai ya je saboda tsananin baƙin ciki da jin zafin rabuwa da manzo Allah sallallahu alaihi sallama, ya je ya bakaci wata rijiya, sai ya tsalle, sai ya tama a cikin rijiyar ya mutu.
لا إله إلا الله.
Ina ganin rayuwarsa ba ta da sauran amfani bayan ma'aikin Allah. Me zai zauna kuma yayi a duniya?
صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar.
وحديث الناقة التي شهدت عند النبي صلى الله عليه وسلم لصاحبها أنه ما سرقها.
Haka na kuma yana daga wannan babi dai, wato labarin taguwa wacce ta shaidar a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ga mamallakinta.
نعم.
Bayan an yi rashin sa'a, wasu sun haɗu sun kifugu, sun haɗu sun yi masa sharri, sun laƙa masa cewa ba nasa ba ne, ba tasa ba ce ita taguwar, sun ce ta sata ce, satowaye. Abu rigima ta kaure har aka zo gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, to sun kawo kansu inda ƙaryarsu za ta, asirinsu zai tonu. Wa zai zo da wasa gaban ma'aikin?
Babu.
Wa zai zo ya girba ƙarya a gaban ma'aikin?
Babu.
Da aka suka zo da wannan wargin har gaban ma'aikin Allah, aka zo wai ba tasa bacci, ta sata ce ya sato. Gaba ɗaya suka haɗe baki waɗanda suka zo gaban ma'aikin Allah ɗin. Aiko a nan take sai taguwa ta buɗe baki.
La ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullahi, ƙarya suke, ba sato ne ba. Ya ce ni tasa ce.
Allahu akbar.
Shi ne mamallaki na, ya Rasulullahi.
وأنها ملكه.
Eh, ta shaidi ma'abocinta da cewa ita mallakinsa ce.
وفي حديث العنز التي أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم في عسكره.
Haka na yana daga wannan babi na ma'ajizin sayyidina Rasulullah a cikin dabbobi, wato hadisin akuya wacce ta zo shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama a halin yana cikin runduna tasa.
وقد أصابهم عطش.
A ba'alin yaƙi-yaƙi da ma'aikin Allah ya fita a halin yunwa ta samu rundunar ta ma'aikin Allah.
ونزلوا على غير ماء.
Aka yi rashin sa inda suka yi sansani suka sauka ba ruwa a kusa.
وهم زهاء 300.
Wannan runduna ta ma'aikin Allah kimanin mutum 300 ake magana a tare da ma'aikin Allah.
نعم، فحلبها رسول الله صلى الله
Suna cikin wannan hali na haisa baisa. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ƙishirwa ta cin musu, ana cikin wannan hali. To wanda ya abuci ma'aikin Allah ba zai tsiyata ba, ba zai tozarta ba. Wamanin tamali dawi sa'adati yas'adi, Ba za a taɓa raɓarsa a wahala ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Haka yi.
Da haka da suka shiga cikin wannan yanayi na wannan tsanani da wannan matsi, ba su an kara kurin sai ga wata akuya Allah ya kawo ta daga kun kunu.
Wani mutum.
Sai ga ta zo ta tsaya gaban ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ya kama hantsarta, ya sa aka kawo abin tara, ya dinga tatso nonanta, ya dinga tatsowa, ya cika, ya bayar, duk sai da ma'aikin Allah ya shayar da su.
فأروى الجند.
Sai da ya shayar da wannan runduna ta mayaƙa nasa.
ثم قال لرافع أملكها وما أراك.
Sannan shugaba ya faɗa ga sayyidina Rafi'u, ɗaya daga cikin sahabbansa. Ma'aikin Allah ya ce bayan ya gama shayar da su, to an gama amfanin da za a yi da ita, sai ma'aikin Allah ya ce to Rafi'u, gata in za ka iya mallaka, gata.
Wani mutum. فربطها فوجدها.
Ya ce amma fa ba na zaton za ka iya mallakarta.
Wani mutum.
Amma gata nan in za ka iya.
نعم، فربطها فوجدها قد انطلقت.
Rafi'u ya tafi da akuya, ya je turke ta ya ɗaure. Ai, bayan lokaci da ya kewaye sai ya ga kuma bai fayau.
Wani mutum.
Don haka dama aka halicce ta, abinda kuma aka halicce saboda ta yi shi ta riga ta gama. Haka an sake mayar da ita inda ta fito cikin rashi.
لا إله إلا الله، صلى الله عليه وسلم. رواه ابن قانئ وغيره.
Ibn Qani'in ne rawaito shi da waninsa.
وفيه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A cikin sa har wayo yake faɗa, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الذي جاء بها هو الذي ذهب بها.
Da Rafi ya zo ya ce ya Rasulullahi, akuyan nan na neme ta kuma na rasa. Ya ce to sarkin da ya kawo ta shi ya tafi da ita.
وقال لفرسه عليه السلام وقد قام إلى الصلاة في بعض أسفاره لا تبرح بارك الله.
Wata rana kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa ga dokinsa a halin ya tashi zai yi sallah. To saboda ba abu da za a yi sutura da shi, kuma watakila wajen akwai yiwuwar masu kaiwa da komowa a daidai inda za a yi sallar, sai ma'aikin Allah ya tsaye da dokinsa, sai ya ce da dokin, ya ce tsaya a nan.
سترى. لا تبرح بارك الله فيك.
Ya ce karka za kuɗa nan ko can, Allah ya ma albarka. Sai shugaba ya mayar da shi sutura, sai aka jera sahu a bayansa.
حتى نفرغ من صلاتنا.
Eh, karka za kuɗa har sai mun kammala sallar mu.
وجعله قبلته.
Ma'aikin Allah ya sanya shi a katannin alƙiblarsa, wato ya sutura da shi.
فما حرك عضوا حتى صلى صلى الله عليه وسلم.
Ai wannan doki ba wai ya za ku ɗaye nan koye nan ba, a wata gaba ma a jikinsa ma ya motsa bai ma motsa ba, sai ya san da ya zama kamar gunki.
ويلتحق بهذا ما رواه الواقدي أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana raskuwa daga mujizozin wannan babi abinda mallam Waƙidi haka yato.
نعم، لما وجه رسله إلى الملوك.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama yayin da ya tura jakadunsa zuwa sarakunan manya-manyan daulolin duniya na zamaninsa. Daular Misra, daular Farisa, daular Rum.
فخرج ستة نفر منهم في يوم واحد.
To ba iyakacin su kenan ba, nan ga shahar mutum shida ma sun fita a rana guda. A rana guda mutum shida suka fita daga waɗannan jakadu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya kama hanya zuwa inda ma'aikin Allah ya aike shi.
نعم، فأصبح كل رجل منهم يتكلم بلسان القوم الذين بعثه إليهم.
Kowane ɗaya daga cikin 'yan aiken nan da aka tura zuwa waɗannan masarautu, kowa irin harshen da ake a masarautar da aka tura shi a ranar da ya waye gari ya kama hanya ya niƙi gari ya tafi wajen aiken ma'aikin Allah ɗin, sai ya ji ya koma magana da wannan yaran. Wanda aka tura shi Misira, a ran da ya kama hanya zuwa Misira sai ya ji ya so magana da ƙibɗanci. Wanda aka tura shi zuwa Kisra sai ji ya fara magana da Farisanci. Wanda aka tura shi zuwa Muƙauƙisu sai ji ya fara magana da Rumanci. To na Misir wannan Kisra kenan ko Heraklu, Kaisar. Kisra shine na Farisa, to Kaisar kuma na Rum. To kowannensu irin yaren da ake a masarautar da aka tura shi, kurin sai waye gari da ya kama hanya sai ji ya soma yaren. Wannan ya soma Turanci, Rumanci kenan, ne kuma ya soma Farisanci, yaren mutanen Iran. Wannan kuma sai ji kurin ya soma Ƙibɗanci, yaren asali na mutanen Misra.
والحديث في هذا الباب كثيرة.
Hadisai a wannan babi na mu'jizar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wato bishiyoyi da ko da ke mun fita daga bishiyoyi ko yanzu muna magana ne na dabbobi, mu'ajiz na sayyidina Rasulullahi a cikin dabbobi. To hadisai da suka zo da mu'jizar manzon Allah irin wannan babi suna da yawa.
وقد جئنا منه بالمشهور وما وقع في كتب الأئمة.
Shehuna alƙali yake cewa mun zo maka da abin da yake sananne na daga waɗannan mu'jizozi na ma'aikin Allah irin wannan nau'i, da kuma irin ma'ajizin da aka hakaitar ko aka ruwaitar a cikin manyan littattafan gaggagaggan jagororin masana sunna da sira ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Allah saura.
To na faslun.
Wannan fasali kenan.
في إحياء الموتى وكلامهم.
A cikin raya matattu da kuma zance da su.
وكلام الصبيان والمراضع.
Da zance da ƙananan yara jarirai da waɗanda suke masu shan mama.
نعم، وشهادتهم له بالنبوة صلى الله عليه وسلم.
Da irin shaidar wanda suka yi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da manzanci.
حدثنا أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه بقراءته عليه.
La ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
والقاضي أبو الوليد محمد بن رشد، والقاضي أبو عبد الله محمد بن عيسى التيمي، وغير واحد سماعا وإذنا. قالوا حدثنا أبو علي الحافظ قال حدثنا أبو عمر الحافظ قال حدثنا أبو زيد عبد الرحمن بن يحيى قال حدثنا أحمد بن سعيد قال حدثنا ابن الأعرابي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد هو الطحان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Ga sayyidina Abu Hurairah Allah kare da gare shi.
أن يهودية أهدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بخيبر شاة.
Cewa wata Bayahudiya ta yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama hadiya ta wata karfata.
نعم، مسلية.
Wacce ta gasa ta.
سمتها.
Ta kuma sa mata guba.
فأكل رسول الله صلى الله عليه وسلم منها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ci daga wannan karfata wacce aka sa mata guba. Wal iyazu billahi.
نعم، وأكل القوم.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sauran mutanen da suke tare da ma'aikin Allah su ma a wannan lokaci su ma suka ci. To suna fa cikin cin ne.
فقال فقال ارفعوا أيديكم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to kowa cire hannunsa.
Kar wanda ya sake ci.
فإنها أخبرتني أنها مسمومة.
Makin Allah ya ce karfatar ta bani labarin cewa an sa mata guba. Ce kowa ya tsaya, kar wanda ya sake ci.
نعم. فمات بشر بن البراء.
To a nan take shi sai na Bishir ibn al-Bara'i, Allah ya rubuta zai shahada. Ya riga ya kai baka, ya haɗiya. Da haka a nan take ya mutu shi.
وقال لليهودية: ما حملك على ما صنعت؟
Ma'aikin Allah ya ce da ita bai Yahuda ya sa aka kawo mota, ya ce me yasa kika yi wannan aika aika?
نعم. قالت: إن كنت نبيا لم يضرك الذي صنعت.
Sai ta ce wai ai in annabin Allah ne, abin da ta yin ba zai cutar da shi ba.
وإن كنت ملكا أرهت الناس منك.
Wai in kuma neman duniya yake kamar sarauta, wato ala haƙiƙa ba annabta ce lamarinsa ba, sarauta ce a cikin ransa, to wai sai ta hutar da mutane daga gare shi, wal iyazu billahi.
قال: فأمر بها فقتلت.
A nan take maki Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a kashe ta.
نعم.
A kashe ta.
نعم.
Saboda kisasi.
Allah ya fita malam.
Tun daga sayyidina Bishru ibn al-Bara'i ta yi sababin ajalinsa, haka ba za a wofuntar da jininsa ba.
وقد روى هذا الحديث أنس.
Sayyidina Anas ya rawaito wannan hadisi.
وفيه قالت:
A tasarwar ya ce sai ta ce
أردت قتلك.
Wai kisan shugaba ta yi nufi.
فقال: ما كان الله ليسلطك على ذلك.
Sai shugaba ya ce to albishirinki, Allah ba zai taɓa sallada ki ba akan haka, buƙatar ki ba za ta taɓa biya ba.
فقالوا: نقتلها.
Sabai suka ce ya Rasulullahi, kai mana izini mu kashe ta.
قال: لا.
A wannan lokacin, a daidai wannan lokacin, sai makin Allah ya ce a'a, kar ku kashe ta, saboda a sannan Bishir bai rasu ba.
نعم على غابة مالا. وكذلك روي عن أبي هريرة.
Da haka za a haɗi tsakanin wannan hadisin da wancan da ya gabata.
نعم.
Hmm? Eh, ai shine nace a wannan ɗin da aka ce ya ce a'a, sannan bai rasu ba Bishir.
وكذلك روي عن أبي هريرة من رواية غير وهب.
Haka na ya zo ta riwayar sayyidina Abu Huraira, amma ba ta kan Ibn Wahabin ba.
نعم. قال: فما عرض لها.
Ya ce sayyidina Abu Huraira ya ce ma'aikin Allah bai mata komai ba a farkon fari kenan.
ورواه أيضا جابر بن عبد الله.
Har wayo sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya rawaito wannan hadisi.
وفيه: أخبرتني به هذه الزراء.
A riwayar sayyidina Jabiru, ma'aikin Allah ya ce da su wannan karfata ta labarta min cewa an sa mata guba.
قال: ولم يعاقبها.
A shi ma riwayar sayyidina Jabir Ansari din yake cewa a farkon fari ma'aikin Allah bai mata guba ba, wato bai kashe ta ba.
نعم. وفي رواية الحسن.
Ya zo a cikin riwayar Al-Hasan al-Basri.
نعم. أن فخذها تكلمني أنها مسمومة.
Cewa wato karfatar wannan
Tunkiya.
dabba.
Na'am algatu.
A nan ba mu san kowace ce ba.
To na'am.
Haka ba za mu saka wa tinkiyar ba, insha Allah ba tinkiya ba ce. Shatun a nan kullum mu bashi shatun. Ta yi zama tinkiya, ta yi zama akuya.
Na'am.
Wannan tunda sharri ne.
وفي رواية أبي سلمة بن عبد الرحمن.
Ya ce ta zantar da ni cewa an sa mata guba.
قالت: إني مسمومة.
A wata riwayar kuma ta ce da ma'aikin Allah, ta ce ya Rasulullahi, an samun guba.
وكذلك ذكر الخبر بن إسحاق.
Haka na labarin da Mallan Ibnu Ishaq ya ambata a cikin sirarsa.
وقال فيه.
A cikin nasa labarin yake cewa.
نعم. فتجاوز عنها.
Sai shugaba sallallahu alaihi sallama a karan farko maki Allah sai ya mata afuwa, sai ya yafe mata. Wannan duk Muna yi masa tawili da cewa kafin rasuwar Sayyidina Bishir ibn al-Bara'i.
Allah ya gafarta mana.
Ba zai yi maki Allah ya mata afuwa a bayan ta kashe Bishir dan Bara'u ba.
Gaskiya ne. Na'am. Wa fil hadith al-akhar an Anas annahu qal.
Wanda haka abinda za mu fahimta, wato ba kamar da yadda na fassara shi wancan hadisi na farko cewa a nan take Sayyidina Bishiru ibn al-Bara'i ya rasu, wato ba a nan take ya rasu ba. Wato dai abinda ake nufi a can ana nufin wato ta yi sababin mutuwarsa. Amma wato ba a nan take ya rasu ba. To shine za mu haɗa tsakanin waɗannan hadisai da masu cewa ya sa an kashe ta da masu cewa makin Allah ya mata afuwa bai sa an kashe ta ba. Wato ya yi mata afuwa bai sa an kashe ta ba kafin Bishiru ya zama ya rasu, kafin ya zama an rasa wani rai. Amma bayan wannan aika-aika da ta yi ta sabota wato salwantar ran ɗaya da cikin sahabbansa wanda shine Sayyidina Bishiru, ba zai yi zama aikin Allah ya ƙyale ta ba. Bayan Bishiru ya halaka ta kan wannan tsoka da ya ci, to sai na Rasulullah ya sa an danko ta, ya sa an kashe ta. An yi kisasi.
Wa fil hadisi
Sai mu haɗa kowanne sai ya zama ya yi aiki.
Haka yake.
Wanda aka ce ya yi mata afuwa, eh ya yi mata, eh ya yi mata afuwa kafin mutuwar Bishiru. Wanda aka ce ya kashe ta, eh ya kashe ta a wani lokaci bayan Bishiru ya rasu.
An waffaka.
Amin.
وفي الحديث الآخر عن أنس أنه قال: فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-nirani ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. الصلاة عباد الله. In mun yi sallah za mu yi gidauniya ta ta'awanu alal birri wattaqwa. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu 'yan wannan makaranta, akwai Malam Yusuf Muskwani wanda ke zaune a Jambulo. Ina jin rana ko ta biyu ce ko ta uku da fara wannan karatu. Ya zo nan mun yi karatu da shi, har hotuna mun yi da shi da 'ya'yansa wajen 'ya'ya biyar. Haka kullum yake taso su a babur, yake ɗaukowa runduna guda ya zo karatu. To bayan mun tashi da karatu, akan hanyarsa ta komawa gida ya game da ibtila'i, mota ta make shi da shi da 'ya'yan baki ɗaya. Amma alhamdulillah, a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tsiratar da su.
Alhamdulillah.
Illa raunuka da suka samu. Jiya na je na duba shi.
To masha Allah.
Zai yi kyau ku sadar da zumunta a har haɗa mata yassara na neman abin neman lada, a har haɗa a aike masa, ya ɗan rage ɗawainiyar magani. Ga hidimar azumi ma da larura ta zaunar da shi a gida, ba zai iya fita kuma neman hada-hadan neman arziki ba, yana zaune a gida yana kwanci. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya daɗa kare mu alfarmar shugaba. As-salatu ibadallah.